Tambaya ta farko, wannan ya ce, Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mace ce ta yi kwanciyar aure da mijinta, sai mani bai bar mata zuba ba har da rana, ya matsayin azuminta?
Azuminta yana nan, amma duk lokacin da za ta yi sallah sai ta wanke ta yi alwala. Mani da yake fita bayan an daɗe da gama jima'i ko wanka baya wajabtar suwa. Idan an yi wanka na farko shi kenan, wanda ya fita daga baya matsayi ne, matsayin fitsari ne, sai kawai a wanke shi, sai a yi tsarki, a yi alwala. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya gafarta wa iyayenka. Malam, ina neman addu'a, ina son in tafi biɗar halat, amma kuma tafiyar tana da haɗari. Za mu yi tafiya mai nisa kuma za mu shiga cikin jirgin ruwa. Za mu yi tafiya kusan sati ɗaya cikin ruwa muna tafiya. Malam, ko akwai wata addu'a da za ka bani ko kuma shawara? Ina maka fatan alkhairi.
In ka shiga ka yi ta istighfari, shine babbar addu'a ta neman arziki. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Don ka yawaita istighfari lokacin da ka tafi nema. Kafin ka tafi ka nemi waɗanda suka taɓa tafiya irin wannan tafiyar, ka ji yadda take, kuma ka tabbata tafiya ce halastatta. Mafi yawa tafiya da ake a ce za a yi sati cikin jirgin ruwa, kai ya zan cewa ɓarauniyar hanya ce za ka nema zuwa ƙasashen Turai, wadda yake ba abin ƙwarai ba ne, ba daidai ba ne. Mutane na mutuwa ga hanya, mutane na shiga cikin masifa da haɗari. Ba ni baka shawarar ka yi irin wannan, amma in halastacciya ce da kana da bizar ka za ka je wajen wani aiki, to wannan babu laifi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna roƙo Allah ya baka sa'a tafiya, kuma Allah ya sa ka samu abin da ka tafi nema da fiye da abin da baka yi tsammani ba, da kai da sauran da za ku tafiya tare da waɗanda ke nema a nan gida.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam ilimi da ikhlasi. Ba ku ce amin ba. Tambaya ta ita ce, malam, jiya ka ce mace ba ta da buƙatar izinin mijinta idan ta samu damar zuwa hajji. Kana nufin ko ba ta da muharrami ba zan iya hana ta ba?
Ɗaya, na farko wannan fatawan malamai cewa mace ba ta buƙatar yaddan mijinta, za ta ce mai za ta tafi, amma ya yadda ko kai ya yadda baya ɗauka. Wannan kuma ga duk abin da a wajibi, sallah in za ta yi ta azahar ba sai ya yadda ba, ta la'asar ba sai ya yadda ba, azumi in za ta yi, zakka in za ta bayar, aikin hajji na farilla in za ta tafiya baya buƙatar sai ya yadda. Wannan haƙƙi ne na Allah. Lokacin ta koma samun za ta je na nafila sai ya yadda. Lokacin take so ta shi qiyamul laili sai ya yadda. Lokacin take buƙatar ta yi azumin Alhamis da Litinin sai ya yadda. Lokacin da take duk wasu abubuwa da yake na nafila to yana buƙatar izini ne, amma na farilla na wajibi ba sai ta yadda ba. Maganar muharrami fa, maganar muharrami ya fita tafi aikin hajji da muharrami, akwai saɓanin malamai akan haka. Amma in akwai arifqal ma'muna, ƙauli mafi inganci shine ba a buƙatar muharrami. In akwai arifqal ma'muna ya wadatar. Me dalili? Dalili shine a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu sun yi aikin hajji tare da Abdurrahman bin Auf, kuma Abdurrahman bin Auf ba muharramin su ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wannan shine mazhaban Malikiya cewa akwai arifqal ma'muna wanda yake mutane ne amintattu, to ba a buƙatar sai akwai muharrami. Duk da haka nan yi tare da muharrami ya fi, saboda wancan hadisin na wanda aka rubuta zai je yaƙi, Annabi sai ya ce ka juya ka tafi tare da matarka zuwa wajen aikin hajji. Amma kaga lokacin sahabbai, lokacin Sayyidina Umar ga sun yi hajji, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam babu sahabin da ya musu inkari, kuma da Abdurrahman bin Auf aka iza su. Duk da ƙasar Saudiya da da ake cewa sai muharrami, sai da muharrami, ina tsammani yanzu an aje wannan dokar ta muharrami, saboda reality yanzu yana nuna ba sai da muharrami ba. Gara a ce babu muharrami yanzu da a ce da muharrami, saboda tun daga baya da ake cewa sai da muharrami ba a taɓa samun 10% da suka tafi da muharramin su ba. Muharramin ma shi yake jefa mutane cikin haɗari, sai a haɗa wani da wata kawai a ce muharraminta ne, kawai a ɗauko shi. Da kila za ta iya tafiya cikin mata babu ruwanta da wani namiji, ba ta da alaƙa da shi, amma yanzu an ce sai da muharrami, sai a buga biza, sai a ce a buga mata wani. Wata ran na zo Abuja zan tafi aikin hajji, kawai sai wasu mata suka ce ga muharramin mu, ban taɓa ganin su ba, amma ga muharramin mu. Ko da aka diba biza haka ne, biza ta ashe wani wanda na buga ma agent ya min biza, wani agent na kusa da shi sai ya ce, a Malam Jabir ne? Ya ce ga wasu mata ko suna buƙatar muharrami, bai kawai sa musu muharrami. To haka ake ayi angulu da kan zabo, haka aka yi ta yi. Don haka cewa Saudiya ta cire wannan muharramin ta kyauta, yanzu za a yi addini da kyau. Amma da ana shirme sosai.
Kuma ko shi da ma double standard ne na Saudi Arabia. Saudi Arabia tuntuni ba buƙatar muharrami. 'Yar Saudi Arabia mace in za ta je Ingila karatu ba ta buƙatar muharrami. To kuma sai a ce 'yar Sokoto in za ta je hajji sai an yi muharrami. Kaga double standard ne na siyasa ce ta addini, na a nuna ma mutane muna da addini. Saudi Arabia babu ƙasar ta kai ta addini, babu ƙasar ta kai ta addini a wannan baya, amma akwai siyasoshi da yawa ciki. Cikin wannan siyasar ta wannan muharramin, cewa mace wai in za ta yi tafiya su ta da muharrami, ita kuma 'yar Saudiya ta tafi Ingila, ta tafi America, ita ɗaya ba ta buƙatar muharrami. Kaga in addini aka yi, duk addini ne ya kamata a buge a yi abin. Saboda haka ala kulli halin mace ta yi hajji da muharraminta ya fi. Don haka muharraminta ai yana iya zama ba mijinta ba, zai zama babanta ya ce na biya miki da ni da kaina, don haka ni ne muharraminki mu tafi. Don haka mijin ba dole ba ne sai da shi, kuma ba dole ba ne sai ya yadda, saboda hajji ce ta musulunci ta farko, wajibi ce. Wallahu ta'ala a'lam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.